Halittar sammai da ƙasai. Muna gode masa, muna tsarkake shi, muna yi masa godiya a kayan ni'imominsa ɗaya bayan ɗaya wadda ba za su girgu ba. Muna shaidawa tabbas babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne, ɗan saƙonsa ne, mafi girman wanda ya gaskata shi, wanda ya fi kowa yi wa Allah godiya, wanda ya fi kowa yawan ambatan Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ‘yan uwa masallata, muna yi wa juna wasiya da tsoron Allah madaukakin sarki. Ita ce wasiyar Allah ga mutanen farko, ita ce wasiyar Allah ga mutanen ƙarshe, ita ne abin da mutanen ƙwarai suka riƙe, sannan ita ne hanya ta samun tsira daga nan duniya har zuwa gobe tashin alƙiyama. Ya ‘yan uwa masallata, lalle cikin jujjuyawa na yanayi akwai alamomi na ayoyin Ubangiji, sannan da juyawa na yanayin samun kai cikin sanyi zuwa zafi ko zafi zuwa cikin sanyi, duk alama ce da take tabbatar da samuwar Allah, alama ce da take tabbatar da iko irin na Allah madaukakin sarki. Allah yana nau'anta yanayi yadda ya so, a cikin yini a samu haske, a samu duhu, sannan a samu zafi, a samu sanyi, a sami yanayi na damana, a sami yanayi na bazara. Wannan duk iko ne na Ubangiji. Sannan a yanzu Allah ya kaddar muna rayuwa a yanayi na zafi, zafin ma mai tsanani, wadda akwai darussa a cikinsa. Babu wani mai ji ko marar ji, ko mai kunne ko marar kunne, ko mai idanu ko marar idanu, duk mai wata irin larura, ba wanda bai san akwai zafi ba a cikin halin da muke ciki. Ya uwa, Allah ya sanya wannan ne a matsayin wa'azi a gare mu don zukatanmu su karkato zuwa gare shi, mu ɗauki darussan da suke ciki. Umar ɗan Abdul Aziz, Khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na biyar, wanda muke da labarin bayan kalifofin manzon Allah guda huɗu ba a yi khalifa mai adalcinsa ba. Wata rana an je jana'iza a tsakiyar zafin rana, sai ga mutane ana ta neman inuwa a makabarta, ana kare kayi daga ƙura da take tasowa. Sai tsaya yana karantar wannan yanayi na ɗan adam, saboda koyaushe ɗan adam yana karkata zuwa ga ni'ima, yana gudan dukkanin wani abu wanda yake da azaba. Abin da ya zo Umar ɗan Abdulaziz shine akwai ranar da wanda yake gudun wannan ranar yake neman inuwa, shi za a sa a wannan kabarin ya kuma yi fulo da ƙasar da take cikin wannan kabarin. Da haka ya ‘yan uwa, idan muka lura, Umar yana duba wani abu, kuma ko a cikin halinmu a yau za ka ga an sanya jana'iza sai a ce ma ƙarfe 2 bayan sallar azahar a wannan yanayi. Ita kanta gawar ba a nema mata jama'a, don wanda suka yi ƙoƙari su ne masu iya a je a yi sallah, amma za ga mutane suna gocewa wurin zuwa makabarta saboda tsananin wannan zafin rana da ake ciki. Da aka ya ɗan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa idan zafi ya tsananta to a sanyaya sallah, yani hatta sallar azahar in lokacin da aka sanya ake yin ta lokaci ne mai tsananin zafi, to a duba farkon lokaci ko ɗan tura ta da za a yi, wanda yanayi ne jama'a za su samu damar da za su fito wannan sallar su iya halarta su yi tarayya a cikin wannan lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bayyana mana wannan zafin da muke ciki, menene tushensa, daga ina yake, menene asalinsa.
Annabin tsira ya faɗa mana cewa numfashi ne na jahannama. Jahannama ne take numfashi. Wannan numfashin nata ya zo ne sakamakon ƙorafi ko kuka da ta kai wa Allah madaukakin sarki. Jahannama ta kai wa Allah kuka cewa ya Ubangiji, sashi na yana cin sashi saboda tsananin ruruwarta da kururuwarta da zafinta, har sashi yana ƙona sashi. Sai Allah ya mata umarni ta yi numfashi guda biyu a cikin shekara. Numfashi guda ɗaya shine a lokacin sanyi, yayin da sanyi ya tsananta ake cewa jaura ta wuce, to a lokacin jahannama ke numfashi. Shi yasa wanda suke cewa su sharifai ne, ba za a musu azaba da wuta ba, Allah ya tanadi sanyi a cikin wuta. Muna roƙon Allah ya tsare mu gabaki ɗaya. Sannan Allah ya mata umarnin numfashi a lokacin zafi, shine wannan lokacin da muke ciki. Da haka ya ƴan uwa, tsananin zafi da muke samu yana zuwa ne a wannan sakamakon umarni da Allah madaukakin sarki ya wa jahannama. Miqdad dan Aswad yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, ranar alkiyama za a kusato da rana zuwa kayin ɗan adam gwargwadon mil guda ɗaya. Mil ɗin nan wasu malamai suna fassara shi da gwargwadon masayin kwalli da ake sa kwalli da shi, kaga bai wuce tsayin ashana ba. Wasu na lissafa shi da zira'i, gwargwadon wannan za a lissafa, za a dawo da rana kan ɗan adam gwargwadon wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gumi zai zo wani ɗan adam gwargwadon idanunsa na sawu, wani gwargwadon gwiwa, wani zuwa kunkumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya ce wannan gumin sai ya cika shi, ya zo mar har baki yana masa linzami. Amma saukin yana zuwa ne gwargwadon ayyukanka kyawawa, gwargwadon yadda wannan gumin zai sauka a tattare da kai. Da haka ya ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu nemi tsarin Allah madaukakin sarki dangane da wannan ranar da za ta zo da wannan bala'i. Babban abin da zai tseratar da mu kuma shine riko da ibadar Allah, kaɗaita Allah madaukakin sarki a wurin bauta. Ya tabbata hadisin Abu Dharr yana cewa wata rana ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallacinsa mai albarka a daidai lokacin da rana take faɗuwa. Annabin tsira ce, ya Abuzar, shin ka san ina rana take tafiya? Wannan ranar da za ta fito da safe tana tafiya a hankali a hankali a cikin wani har ta kai matakin lokacin da za ta faɗi. Annabi sallallahu alaihi ce, ya Abuzar, ka san wannan ranar ina za ta je? Ya ce Allah da manzansa su suka bar wa kansu sani. Ya ce ai tana tafiya ne gaban Allah Maɗaukakin sarki ta je ta sunkuya ta yi sujjada. In ta yi sujjada, yani kaga rana ma tana zuwa ne ta bauta wa Allah Maɗaukakin sarki a gabar da take bauta wa Allah. Ya ce bayan ta yi wannan sujjada, za ta nemi izinin Allah a ba ta dama ta koma yadda take dan in gari ya waye ta sake fitowa daga yadda ta saba fitowa. Kullum za ta je ta yi sujjada, kullum za a mata izini, za a karɓa mata roƙonta. Ya ce amma akwai ranar da za ta zo, za ta yi roƙon ba za a karɓa ba, za ta nemi izini kuma ba za a mata izini ba. Allah zai umarce ta daga nan yadda ta yi sujjada to ta fito daga nan kuma ta koma. Kaga daga nan al'amari ya canja, sai maganar tashin alƙiyama. Da aka ya uwa, wannan ana nuna mana rana da wannan zafin da wannan bala'in nata, amma ba ta daina bautar Allah Maɗaukakin sarki. Ya ‘yan uwa, a ƙarshe shine wannan bala'in da muke ciki. Wani yana iya shiga fanka, wani yana iya shiga inuwa, wani yana iya shiga ƙarƙashin AC don ya samu sauƙi. To gobe alƙiyama Wani irin ayyuka muka tanada wanda za mu samu sauƙin wannan azaba ta rana? Da haka ya ‘yan uwa, don samun sauƙi a wannan ranar, hadisin Abu Huraira ya kawo mana ayyuka guda bakwai. Kowane ɗaya yana raba mutum da bala'in wannan zafi na wurin ranar tashin alƙiyama. Shi ne da Allah manzan Allah ya ce mutum bakwai da Allah yake musu inuwa ranar da ba wata inuwa sai inuwarsa. Na farko shi ne shugaba mai adalci, imamun adil, duk wanda aka shugabantar da shi. Kar ka tsammaci sai shugaban ƙasa, ko gwamnanka, ko ɗan majalisa, ko sarkinka, a'a, kai ma a gidanka shugaba ne. A majalisar ku shugaba ne, a tasha da aka sanya ka shugaba ne, a jeji shugaba ne, duk wani shugaba mai adalci, to a ranar kiyama zai samu sauƙin wannan rana. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da matashi wanda ya tashi a cikin bautar Allah, bai san wurin DJ ba, bai san wurin kalangu ba, bai san irin wurin cacar ta zamani ba, saboda matasa yanzu majority duk an zama 'yan caca. Da sai an je wurinta, da sai an baza a takarda, yanzu a waya ake yin ta. Sannan ta zama ruwan dare har ba a ɗaukan ta ba a matsayin laifi. Da haka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matashi da ya tashi a cikin bautar Allah, da mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci, ina za ka masallaci, ina kake masallaci, daga ina masallaci, ina za ka tafi masallaci, kana ina masallaci, zuciyarsa a rataye. Sannan da mutane guda biyu da suka ƙaunaci juna ba don wani abu sai don Allah, akan dalilin haɗuwa ta tsakani da Allah suka haɗu, kuma dalilin rabuwa ta tsakani da Allah suka rabu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutumin da mace kyakkyawa 'yan zamani matashiya ta gayyace shi zuwa ya fasikanci da ita, ta ba da kanta, amma ya ce yana jin tsoron Allah ya iya aikata baɗala da ita. Da mutumin da zai sadaka hannun damarsa ta yi amma hagu ba ta yi ba, ya'ani yana ɓoye aikin alkhairi baya so a sani. Sannan da mutumin da shi kaɗai ya zauna yana tuna girman Allah da kudurar Allah har ya zamanto hawaye yana zuba a ɓoye ba a gaban jama'a ba. Wayannan ayyuka guda bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa suna cikin ayyukan da suke raba mutum da wahalar zafin rana gobe ranar tashin alƙiyama. Kazalika yin azumi don neman yardar Allah madaukakin sarki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Abu Darda ya ce ku azumci ni wanda yake da tsananin rana domin ku samu tsira a tsananin zafin da ake da shi gobe alƙiyama. Da haka ya ‘yan uwa, a dunkule, yawaita ayyukan alkhairi yana cikin ayyukan da suke raba mutum da wannan azaba ta rana ta zafi na gobe alƙiyama. Allah muna roƙonka a nan ma Allah ka sassauta mana. Allah muna roƙonka gobe alƙiyama gumin nan ko da idan sawu ne Allah ka sa ba ma ciki. Allah wannan rumfa ta mutane guda bakwai Allah ka kaddare mu da shiga cikinta, ka ba mu damar zaɓen kujerar da za mu zauna ba kujera ƙwaya ɗaya ba. Allah muna roƙonka ƙasar mu mai albarka Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka ƙara wa ƙasar mu zaman lafiya. Allah ka ƙara mata aminci. Allah ka ƙara mana sassauci a cikin halin da muke ciki na rayuwa. Allah ka ƙara zuriyoyinmu da dukiyoyinmu da rayuwarmu albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا ما أخرنا ما أسررنا ما أعلنا ما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.